Sai Allah ya sa shugaban shugaba ne tsayayye, shugaba ne mai tausayi, shugaba ne mai karɓar shawara, shugaba ne mai son jama'a da alkhairi, shugaba ne mai kishin sunna, shugaba ne mai tausayawa al'ummarsa. To wannan ya sa muka gamsu, muka fahimci ba ya zo don neman girma ne ko don neman ɗaukaka ba ne, ya zo domin ya taimaki humanity, ya taimaki Islam, ya ga sunna an ɗaga ta. Sai sa muka ga lalle ya cancanci mu bashi kowane irin goyon baya domin muga wannan shugaba ya samu nasara. Kuma alhamdulillah za mu iya cewa kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Tun ran da aka zaɓe shi, yi wa wato majalisa alkawarin ba zai ci amanar ƙungiya ba, yana kuka da hawaye a wannan lokaci. Bayan ya buƙaci bai buƙata a sauke shi, jama'a suka ce sai yayi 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 a ɗauke masa wannan nauyi, aka ce shi ya cancanta. Sannan ya ce to na karɓa da sunan Allah, kuma in Allah ya yarda ba zan ci amanar wannan ƙungiya ba. Da kuma bai ci amanar ƙungiyar ba. Kaga daga lokacin da ya fara shugabanci zuwa yanzu, nasarorin da aka samu, yanzu makarantun mu a Najeriya, in ba ka je director na education ba, ba za ka iya sanin adadin makarantun mu a Najeriya ba. Idan kana son ka san primary nawa muke da shi, secondary nawa muke da shi a Najeriya, sai ka je ofishin director na basic education. To a nan in ka tuntuɓi daraktan ofishin, wato associate professor, wato Ibrahim Rijiyar Lemo, wanda associate professor na education, kuma har a PhD na shi da first class degree ya fita. Kaga wannan ba sai an gaya maka cewa ƙwararre ne a harkar da ta shafi education ba. In kana so ka san yawan tertiary institutions da muke da su, irin School of Nursing, Midwifery, irin School of Health Technology, makarantu da ke ba da NCE College of Education, har zuwa university da muke ginawa yanzu, sai ka je director na higher education na ƙungiya kamin ka iya samun data da statistics na yawan da muke da su a Najeriya. Wanda kuma yake jagorancin wannan shine Professor Abdullahi Sale Pakistan, wanda shine shugaban hukumar alhazai na Najeriya maganar da nake a halin yanzu. Farfesa ne, ya yi aiki a jami'a, ya riƙe matsayi tun daga lecturer har ya kai ga abin nan senior lecturer, har ya wuce nan ya kai ga abin nan head of department, har ya kai matsayin dean na Faculty of Humanity a Alƙalam University. Wato sai da ya kai wannan mataki a jami'a sannan ya zo yake riƙe mana da wannan matsayi. Wannan ɓangaren education kenan. In ka zo ɓangaren abin da ya shafi masallatai, a yanzu maganar da ke da kai, muna da masallatan juma'a a Najeriya sama da masallacin juma'a 10,000. Muna da masallatai na kamsu salawat sama da masallaci 50,000 a Najeriya, wanda daraktar ne yana ƙarƙashin shugaban majalisar malamai ta ƙasa, Dr. Ibrahim Jalo Jalingo, wanda babban malami ne, dokta ne, yana da PhD akan ilimi na addinin musulunci, ya rubuce littattafai daban da shi da masu bin ƙididdiga ba za a san iyakarsu ba. In ka je ƙasashen duniya akwai littafansa da larabci, a Makka da Madina ma ana yin amfani da su. To kaga ci gaba, an kai ga matsayin ci gaba. In ka dawo wajen research da bincike, akwai director na library da muke da shi, wanda shi ma dokta ne, Dr. Bashir, wanda lecturer ne a university ta Abuja, kuma matashi ne, babban malami da an yi nisa a wajen karance-karance. Idan ka dawo ta ɓangaren working committee, akwai Sheikh Habibu ya Kaura, shine chairman na working committee, suke tsare-tsaren wa'azukan ƙasa da abin da ya shafi wannan, da sakatarorinsa su Dr. Ibrahim abin nan Idris, shi ma PhD yake da shi a harkar jagoranci da da'awa, su suke kula da wannan tsare-tsaren. In ka zo directorate na da'awa, Sheikh Yakubu Musa Katsina, babban malami ne, ya yi karatu, ya yi da'awa a ƙasashen duniya, yau sama da shekara 50 bai da aiki banda da'awa. Su ne almajiran da Sheikh Abubakar Mahmud Gumi yake posting ɗin su wurare domin su je su yi da'awa tun sanda Gumi yake da rai, wanda shi ne wato darakta na wannan wuri, wanda sakataren sa professor ne shi ma a da'awa da ainihin wato karantarwa, wato Farfeso Jamilu Zarewa, shi ne sakatare na wannan daraktar ɗin. Idan ka bi wato tafiyar ta yi nisa da jami'an ƙungiyar, ko ƙasa ka ba ko country ka ba su sirge za su yi rikewa. Saboda an yi karatu, an ci gaba, an yi. Yanzu maganar da ke maka, muna gina university da ake cewa Assalam Global University a garin Hadejia, wanda yanzu maganar da ke maka ta kai around 80% completion. Muna dab da in Allah ya yarda mu je NUC su ba mu license, wanda chairman na kwamitin da ke gudanar da aikin jami'ar shine Farfesa Labdo, wanda farfesa ne har vice chancellor ya yi a Najeriya. Kuma a cikin kwamitocin ma, 'yan kwamitin, ko kwanan nan akwai farfeso ɗaya da yanzu haka gwamnatin Najeriya ta ba shi vice chancellor na wata university a kudancin Najeriya. Saboda haka gogaggu ne su Farfeso Kabir Suwaye, Suna nan waɗanda suke ta aikace-aikacen ya za a tabbatar da wannan university. In ka zo abin da shafi humanitarian services, akwai abin da ɓangaren taimakon marayu, wanda Allah ba banda Allah ba wanda ya san adadin marayun da ake taimakawa, wanda ɗaukar nauyin su makaranta, ɗaukar nauyin su a ba su ilimi, ba su abinci, tufafi da sauran abubuwa, ba su magani. In mata ne a aurar da su, kusan duk ɗan kwanaki kaɗan sai mun aurar da mata marayu, ana aurar da 30 30. Ƙarshe shugaba ma ya zo da wani program cewa duk yarinya da ta zama marainiya, ba ta da iyaye, amma ta haddace Alƙur'ani mai girma, ba ta da iyaye da za su aurar da ita, shugaba ya ce to shi shine ubanta, ya ɗauki nauyin aurar da ita.
Allahu Akbar.
Irin wannan marayu da suka haddace Alƙur'ani mai girma aka ɗauki nauyin ilmantar da su, ban san iyakarsu ba. Idan ka zo akwai ɓangaren MSIC, masu gutsararrun hannu da gutsararrun kafa, wanda da sai an ɗauke su an kai su ƙasar Indiya, a can za a musu kafafun roba da hannuwan roba domin su samu damar ci gaba da gudanar da rayuwa, miliyoyi ake kashewa. Mun ɗauko wannan program ɗin, mun yi partnership da wasu kamfanoni daga can Indiya. Za a zo nan Najeriya, za mu tattaro irin waɗannan mutanen a Najeriya kamar mutum 100 ko 200, mu kawo su Abuja, mu ɗauko likitocin daga Indiya su zo su gwada kafar mai lafiya da wacce ta gutsire, yadda idan aka masa kafar tsayin su zai zama daidai, ba zai rinka tafiya yana ɗingishi ba. Sannan su koma su je su kafofin da hannayen, su sake dawowa, mu sake tattaro mutanen a sa musu, a nuna musu yadda za su yi kyauta, ko kwandala ba za su bayar ba, da abincinsu da transport nasu da sa musu wannan duka ƙungiya ce za ta ɗauki nauyi. Idan ka zo ɓangaren scholarship, ban san iyakar yara da yanzu muke da su suke scholarship a waje ba. Ko a wannan satin mun yi taro a Kaduna inda yara guda 11 shugaba ya ba su scholarship, za su tafi University Osayi a Niger su je su karanto addinin Musulunci. A wannan university din kawai guda ɗaya ta Niger, yanzu muna da yara guda 28 waɗanda suka graduate, wasu sun fara masters, kuma maza da mata, a fannoni daban-daban na ilimin addinin Musulunci. A yanzu muna da yara guda 49 a wannan university da suke karatu. Yanzu ba sati ne mun sake tura yara guda 11. Idan ka bar nan ka je ka Dubai, Jami'atu Kasimiya, akwai yaran mu aure. Saudiya, ban san iyakar yaran mu da suke wannan wurin ba. So duk inda ka je yanzu haka akwai consultants da shugaba ya ɗauko ya kawo su, mun yi zama da su, za su yi mana aiki na nemo wa yara scholarship. Yanzu haka sun sama ma yaran mu scholarship a jami'a da take ainihin wato Malaysia, da jami'a da take Indonesia, da wata jami'a da ke ƙasar Russia, da wata jami'a da ke ƙasar Pakistan, ƙasashe guda huɗu. Already kuma akwai Jami'atul Bukhari a Indonesia, ta ba mu scholarship na yara guda abin nan guda 10, amma guda 10 ɗin da yake karo na farko ne, guda huɗu suka yi passing screening, wanda an gama komai, shugaba zai biya musu ticket da komai da za su tafi jami'a, ta za ta ɗauki nauyin karatunsu da abincinsu da wurin zaman su har su gama. Yanzu yara guda huɗu za su je, sun kuma ƙara mana yara guda biyar, za su zama yara guda tara. So wani yana baka misali ne kaɗan. Akwai makarantu na nursing da ba na ƙungiya ba waɗanda suka baiwa ƙungiya 50% scholarship, ƙungiya ta ɗauki nauyin 50%, a ɗebi yaran talakawa a kai su yi karatu. Akwai New Gate University yanzu haka a cikin jihar Neja, ta ba mu yara guda 10, ko a medicine ko engineering ko da course muke so, ta ba mu yara guda 10, mu mu biya 50% na kuɗin makarantarsu, ita kuma jami'a ta ɗauki nauyin 50%. Yanzu haka wani yara guda 10 'ya'yan talakawa ne ake so a zaɓo, ba irin 'ya'yana, 'ya'yanka, 'ya'yan shugaba ba, 'ya'yan talakawa ne ake zaɓowa, waɗanda su da marayu su ake ba irin wannan scholarship suke tafiya. Kwanaki shugaba ya sama mana scholarship na yara guda biyu, ɗaya zai karanta nursing, ɗaya midwifery. Ana buƙatar yaro ɗaya da yaro namiji, za su yi karatu a wata jami'a a United Kingdom. Shugaba ga 'ya'yanmu ya ce ba za a ɗauki ɗan kowa ba sai maraya. Ya ce marayan ma ba za a ɗauka ba sai marayan da babansa jami'i ne na da'awa, babansa ko mai wa'azi ne, ko alarama ne da yana jan baki aka yi wa'azi har ya mutu, ko yana aikin agaji hidimar al'umma har ya mutu, wanda dai da'awa woka ne har ya mutu ya bar marayu, to cikin marayunsa yake so a ɗauko, domin irin waɗannan gidajen a ƙara encouraging ɗinsu su gane abin da mahaifinsu ya ne wa da'awa hidima ba aikin banza ba ne, abu ne mai daraja. Har yau gashi ana da recognizing ɗinsu akan wannan. So irin waɗannan aikace-aikace da ƙungiya take yi ba za ka iya lissafa su ba, ba za ka iya ƙirga ba a fannoni da dama.
Wow.
Akwai ɓangaren kwamitin sulhu, waɗanda su kuma duk inda aka samu wata matsala ko rigima tsakanin mata da miji, tsakanin yan uwa da dangi, tsakanin wa da ƙani, tsakanin wane da wane, ko ɗan siyasa, siyasa ta shigo ta raba su, kuma aikin waɗannan kwamiti shine bi a rinka sulhunta tsakanin jama'a.
Domin Allah ya ce wa sulhu khair, sulhu alheri ne, a ga an daidaita rayuwar al'umma. Wayannan aikace aikace su ne irin aikace aikacen da ita wannan ƙungiya mai albarka take yi, waɗanda ba za ka iya lissafi irin wayannan aikace aikace ba a ƙarƙashin ɓangarori da fannoni daban-daban da take da su.
Allah Akbar. Wato jikina ya sanyi. Kuna jin bayanat bakin Sheikh Muhammad Haruna Kabiru Gombe. Wato wannan listin ga da kake lissafan ga, ko da wani ya doki pen da paper, shi ya gaji rubutawa, shi ya gaji, domin wani abu ne da yake tsari ne da yake, wato tsari ne da yake ya yi so advanced and organized, yana da very impressive da yake mutum shi ka hold emotion ka. Ubangiji ya kara taimaka.